الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. الحديث العشرون. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na 20 daidai cikin wannan littafi mai albarka, Arba'un Hadith. Malaki an Abi Mas'udin Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Mas'ud. Wane ne Abu Mas'ud? Uqba ibn Amr al-Ansari, mutumin Madina, al-Badri, kuma ya halarci yaƙin Badar. Lakabi ne mai girma a cikin sahabbai, lakabi ne mai girma a cikin mala'iku a cewa mutum ya halarci yaƙin Badar, saboda sahabban da suka je yaƙin Badar ba sa daidai da waɗanda ba su samu daman wannan halarta ba ta fuskar falala. An gane ko? Saboda annabi ce: la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Mai yiwa Allah ya kallaci waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce: kai, daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na riga na gafarta muku. Shi yasa mala'ika Jibril ke cewa irin yadda ku sahabbai kuke ƙirga wanda ya je yaƙin Badar a matsayin yana cikin zababbun sahabban annabi, to haka mu ma mala'iku waɗanda aka turo filin Badar suna cikin zababbun mala'iku. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: inna mimma adraka nasu, yana daga abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwatil ula, daga cikin zance na annabta tun farko, wanda dama annabawa sun sha maimaita shi, ba wani annabi da ya zo face sai da ya maimaita wannan maganar har ya zuwa lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai annabawan suke cewa? Sukan ce: idza lam tastahi, idan har ka zanto baka jin kunya, fasna ma ita, to ka aikata abin da duk ka so. To wannan hadisi abin da yake nuna, kamar da malamai suke nuna, waɗansu malamai suke cewa, suka ce wannan hadisi kamar razanarwa yake yi, ba wai umarni yake ka zama mara kunya ba. A in dai ka zanto halin ka shine rashin jin kunya, je ka aikata zuwa abin da kaga dama, Ubangiji zai maka sakamako. Umarni ne amma ma'anarsa razanarwa, kamar yadda Allah yake cewa: i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku je ku aikata duk abin da kuka so, ai Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wannan sai zanto razanarwa ne Ubangiji ta'ala yake yi. An gane ko? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, banda Imam Bukhari haka Imam Malik ibn Anas ya rawaito shi a cikin Muwatta. Imam Malik da ya tashi rawaito wannan hadisin sai ya hada su babi ɗaya da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mu taron annabawa an umarce mu da jinkirin sahur, kada mu yi sahur sai ƙarshen dare. Na farko kenan. An umarce mu da gaggauta buɗe baki, da zaran rana ta faɗi kar mu tsaya wani abu mu buɗe baki. Na uku, an umarce mu da ɗora hannun dama akan na hagu. Sai ya kawo wancan wannan hadisi tare da wannan: inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Menene dangantakar wancan hadisin da wannan, ballantana a hada su a babi guda? Ina masu malikiya? Ba duk ba malikiya ba ne. Me dangantakar wannan hadisin da wannan? Me yasa maliki, me ya fikihun da ke ƙarƙashin hada waɗannan hadisai a babi guda? Wancan yana magana kan wani abu, wannan yana magana kan wani abu. To shine aka ce dangantakar da ta sa Malik ibn Anas ya hada su a babi guda ko wuri guda, saboda kowane ɗaya daga cikin waɗannan abin da wannan hadisin ke ɗauke da shi da abin da wancan ke ɗauke da shi wani abu ne da dukkan taron annabawa sun yi ijma'i akai, ba wanda ya saba.
Duk taron annabawa haka suke, gaggauta sahur, jinkirin buɗe baki, ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallah. Duk annabawa ba wanda ya saba. Duk taron annabawa kuma sun faɗi wannan kalmar, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba annabin da ya saba akan wannan. Ina fatan kun fahimci masalan da kyau. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna falalar wato jin kunya. To sai malamai ke cewa ita kunya iri biyu ce. Akwai abin da yake wato sifa ce jibilliya, yani matbu'un alaiha al-insan. A ɗabi'ance wani za a haife shi dama mai jin kunya ne shi. To wannan baiwa ce daga Allah ta'ala idan ka zanto mai jin kunyar aikata dukkan wani abin da bai dace ba, a ɗabi'ance haka kake ko da ba a yi maka wa'azi ba. Na biyu kuma akwai kunya wanda yake muktasabun, mutum yunkuri yake samu da baya da ita yanzu yake ƙoƙarin ya koya. To wannan ta fi waccan lada, saboda ba ɗabi'ar ka ba ne jin kunya, amma sai ka samu hadisai sun faɗakar da kai akan ka zama mai jin kunya, sai kai yunkurin zama mai jin kunya din da ƙarfi da yaji, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, har abin ya zanto ka saba wa jikinka, ka saba wa kanka jin kunya. To wannan falla ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yana wa dan uwansa wa'azi akan kai wani kafe jin kunya, sai ce da'ahu, ƙyale shi, ai kunya alkhairi ce. A wata riwaya, wani hadisi kuma daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato alhaya'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta kawo komai sai alkhairi. A inda kunya kawai take zama abin zargi, ka jahilci wani abu na wajibi da shari'a ta dora ma, amma kunya ta hana ka tambaya. A nan ba a yadda ka zama mai jin kunya ba a babin tambaya. A babin addini kana son ka tambayi hukunci, to babu jin kunya. In har akwai wato kai kana ganin ba za ka iya tambaya ba, sa wani ya tambayan maka dan ka kore abin nan din. Idan ba za ka iya sa wani ba, rubuta ka tambaya din in baka so ka fito fili a ganka. Dole dai ka san yadda za ka yi kai tambayar addini. Abin da yasa muka ce in kai kana ganin kunya za ta hana ka tambaya, abin ya shafe ka, ka sa wani, saboda hadisin Ali bin Abi Talib. Hadisi Ali bin Abi Talib yana yawan yin mazi. Dan abu kaɗan zai faru sai mazi ya fita daga jikinsa, sai yake so ya tambaya Annabi hukuncinsa. To amma kuma akwai sarakuntaka tsakaninsa da Annabi dan yana auren Fatima. Sai yayi me? Sai ya sa Miqdad ibn al-Aswad ya ce tambaye Annabi me hukuncin mutumin da yake yawan yin mazi. Shi kuma ya koma gefe, aka ba da fatawa, shikenan ya ji. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau.